Yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake bayani ga manema labarai karan farko bayan hawan shi mulkin Najeriya a watan Mayun 2023. Ya faɗi abubuwa da dama a jawaban da ya yi, amma waɗanda suka fi ɗaukar hankali shine batun gyaran dokar harajin nan da ake ta cece kuce a kanta, wanda yanzu haka ƙudurin gyaran dokar yana gaban majalisun Najeriya. Idan ba a manta ba, batun gyaran dokar haraji a Najeriya abu ne da ya ɗau hankalin mutane kuma ya jawo cece kuce, ya jawo zazzafar muhawara, musamman daga yankin arewacin Najeriya da wasu suke ganin wannan kuduri na gyaran doka idan fa ya tabbata, jihohin arewacin Najeriya ba za su amfana da wani abu na a zo a gani ba, sai dai yankin kudancin Najeriya, wanda kuma hakan ke ganin bai dace ba, ba a yi raba daidai ga al'ummar Najeriya ba. Akwai batu na magana da shugaba Tinubu ya na cewar baya nadama akan batun janye tallafin man fetur. Idan ba a manta ba, tun farkon hawa mulkin shugaba Tinubu, ranar da ya karɓi mulki, a jawabin shi na farko, a jawabin shi na bayan rantsuwa da aka yi masa a matsayin shugaban Najeriya, ya fara da batun cire tallafin man fetur a Najeriya, wanda hakan ya jawo a zazzafar suka daga jam'iyyu na hamayya da ma wasu daga cikin 'yan jam'iyyar da shugaban yake mulki. Ke ganin wannan fa ba abu ne da ya kamata a yi ba. Masana siyasa a wancan lokaci sun yi ta tsokaci kuma sun faɗi ra'ayoyinsu, wanda suke ganin wasu daga ciki suke ganin baikin shugaban da cewar bai kamata ko da zai janye tallafin man fetur ɗin ba ya yi shi a lokaci irin wannan da bai kamata a ce ya yi ba. Za mu kalli waɗannan batutuwa tare da ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Comrade Ibrahim Ibro Gyaɗe-Gyaɗe, wanda za mu tattauna da shi, za mu kalli waɗannan batutuwa a hankali. To a jawaban da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi, wanda shine jawabin shi na farko ga manema labarai bayan ya zama shugaban ƙasar Najeriya a watan Mayun 2023, ya taɓo batutuwa da dama, amma dai wanda suka fi ɗaukar hankalin mutane a ciki akwai batun gyaran dokar harajin nan wanda ake ta cece kuce a kanta, kuma wanda yanzu haka tana gaban majalisar dokoki ta Najeriya.
Hakikanin gaskiya, jawabin da mai girma shugaban ƙasa ya ji da dare jawabi ne wanda yake al'umma ba su ji daɗinsa ba. Kusan mafi yawan al'umma da suka saurari wannan jawabi da wannan ba su saurara ba suka saurara ta kafofin yaɗa labarai da kuma a jaridu sun ji ba daɗi game da abin da ya faɗa. Saboda yadda ake dambarwa akan wannan tax reform bill ɗin nan da ake ta ƙoƙarin yadda za a yi a gai cewa an dakatar da shi, da kaga gwamnoni sun ba su goyi baya ba, sannan NEC ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa sun ba da shawarar cewa a jingine magana wannan abu, amma shi ya kafa ya tsare ya ce tabbas wannan magana tana nan, kuma yanzu ma ya ƙara tabbatarwa. Wanda in za mu iya tunawa, ai kowa ya san cewa Najeriya tana practicing din democracy ne, kuma demokradiyya ba mulkin soja ba ne ba, abu ne na da kowa yana da ruwa da tsaki da zai taka rawa. To gwamnoni suna da rawar da su taka, al'umma suna da rawar da su taka, sun ce abin nan a dakatar da shi, amma kai ka dage cewa sai ka yi aiwatar da wannan abin, wani dalili? Kuma a jawabin da ya yi, kamata ya yi ya fito ya gaya wa mutane alfanun wannan abin da muhimmancinsa, ba wai ka fito ka ce sai ka yi ba. Abu na farko da zai fara yi in yana so ya convince din mutane, ya persuade din mutane, sai ya ce to ga alfanun ta kaza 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 kaza, ya lissafo alfanun da wannan dokar take da shi. Amma al'umma da masana sun fito sun ce abin nan yana da matsala, al'ummomi suna ta faɗa kan matsalolin wannan abu, wanda kuma abu ne wanda yake mai muni. Bayan wannan, idan ka cire wannan kaso ɓangare wanda shugabanni suke suka, akwai abin da ya fi taɓa talaka, zai fi taɓa talaka, wanda mutane ba su a hankali su bai koma kai ba, shine wannan magana ta ƙarin VAT da za a yi daga kashi 7.5 zuwa kashi 10 shekara mai zuwa, zuwa kashi 15 zuwa shekara 2030. Wannan shine babban hadarin, babban abin zai taɓa talaka kai tsaye. Su wancan kukan da suke gwamnoni suna kokantawa ne saboda alalitar su za su samu ragi, amma ba suna koka ba ne dan al'umma za su ma'ana za su shiga wani yanayi. Domin idan ka duba lokacin da aka sai tallafin mai, wannan gwamna ne ya fito ya soki wannan abin, amma jama'a talakawan ƙasa sun shiga cikin bala'i, sun shiga kai. Idan ka duba a lokacin kafin a tallafin mai, ana ba da federal allocation, ana ba da bai fi biliyan 800, biliyan 700 ba, biliyan 600 ba. Amma a Nuwamba, wannan watan da aka fara fitar da Nuwamba, an raba abin da yake tiriliyan 1 da biliyan 700 da wani abu. A Oktoba da ta wuce an raba tiriliyan 1 da biliyan 400 da wani abu. A September an raba tiriliyan 1 da biliyan 280.
To kaga idan haddan al'umma suke kamata a ce sun fara kokantawa yayin da aka cire tallafin mai, amma an ce tallafin mai saboda kuɗin su na karuwa, kuɗin su ya nunku sama da yadda suke samu a da, ba su fito sun ce ai Allah wadai da wancan abin ba, sai wannan da yake abin su ma zai shafe su, kuma gabar da zai shafe su, ka san ai shi wannan dokar tana da gabobi guda huɗu, amma kashi na farko shine wanda za a rage musu kuɗin shiga, wanda na haraji na zai zama cewa kamar Lagos da garuruwan da suke da kamfanin su za a dinga kaiwa wannan harajin zai dinga koma baɗin zai kuma jihohin su, kuma inda ake sayar da abin ba za su samu komai ba. Wannan abin shi zai taɓa gwamnoni, shi yasa suka fito suka yi ta ba jam'iyyar APC ba NNPP ba PDP sun haɗa kansu sun kalubalanci wannan abin, illa 'yan kalilan Lagos da Rivers su ne kawai ba su kalubalanci wannan abin ba. To amma abin da zai fi taɓa talaka kai tsaye shine maganar wannan ƙarin bata za a yi daga kaso da 7.5 zuwa kaso 10 zuwa kaso 15 daga nan zuwa shekara 10. Kuma wannan wani abu ne wanda yake talaka sai ya ninka na wanda aka shiga lokacin da aka ci tallafin man mai. Bai sa gwamnati ba su yi magana akan wannan ba, sai dai akan wanda saboda mai al'umma kuka suna ta kokawa, al'umma sun koka, mataimakin ka ƙarƙashin ne ƙarƙashin mataimakin ka sun ce kaza, gwamnatin ce kaza, al'umma masana sun fito sun ce suna ta Allah wadai, ya jawo controversies a tsakanin mutane. Me ya kamata kai? Sai a duba a ga me ya kamata a yi. Amma yanzu muna nan al'ummar Najeriya suna nan sun kasa sun tsare suna jira. Yanzu ai in magana an riga an mika wa wani kwamiti da zai duba abin da yake a haɗu da ƙungiyoyi na farar hula, civil society organizations, je da manyan mutane yan ma'ana yan kishin ƙasa, a je a haɗu a nuna cewa ba a goyon bayan wannan abin. Duk gyara gyara da za a yi, idan har dai ba za a gyara wannan dokar da talaka zai suka matsi ba, ba wani jam'iyya ba wani jam'iyya, a haɗu duk mutumin da yake ya ba da gudunmawa wajen wannan abin, kowa ya shi tun daga ƙasa har sama a karkaɗe shi.
Kuma Ibrahim Ibro Gyaɗe-gyaɗe, akwai batu da za mu rufe da shi wanda a jawabin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi, akwai batun da ya ce baya nadama na janye ko kuma na cire tallafin man fetur a Najeriya. Ya za ka kwatanta kalaman da shugaba Tinubu ya yi da kuma yanayin da ake ciki?
To shi ma wannan tsantsan rashin imani ne ga shugaba ya buɗe baki ana wannan yanayin, kuma ya san irin effect na tasirin da ya yi wurin jefa talakawa cikin kaka na cikin musiba da bala'i, ya kuma fito ya fito kuma ya ƙara watsa wa talakan ƙasa da cewa bai yi da na sanin cire wannan ba. Wannan kamar ciwa 'yan ƙasa mutunci ne ko watsa masa ƙasa ida ne. Domin me? Idan ka duba a satin nan ba fita aka da satin nan ba, abin da ya faru na turmutsin da aka samu aka kashe mu mutane a Lagos da Abuja kai da wasu garuruwa a nan da sauran garuruwa inda aka zo mutum 50 da wani abu sun mutu. Me ya ja wannan abin? Babban abin da ya ja wannan abu shine cire tallafin mai da ya yi, shine ya sanya mutane a cikin kaka na kayan bakin talauci, a cikin fatara. Amma ka fito ka ce wai baka da na sani, kamar kana goyon bayan duk abin da yake faruwa kenan. Kuma duk sanda ya fito zai jawabi a ƙasa, musamman sabuwar shekara ko biki ko ranar independence, yana fito na cewa sun san halin da talakawa suke ciki, su yaƙuri za a samu sauƙi, kuma ya san halin da ake ciki, jama'a suna gaya masa, yana gani, kuma ya fito ya yi wannan maganar, kuma ya fito ya gaya mana tun daga sai tallafin man nan zuwa yanzu mai talaka ya amfana da alƙawuran da aka rubuta, aka zayyana, aka buga kundi akan cewa idan an ce tallafin mai ga abubuwan da za a yi domin ƙasa ta ci gaba, domin a san ma'ana a rage raɗaɗin janye tallafin nan da aka yi, me aka cika, wani alƙawari aka
Kuma wani zai iya cewa ila ko dama an ce idan za a gyara dole sai an ɗan matsu an shiga wani yanayi na wahala.
To ai ka gane, ai an ce duk juma'a da ta kyau daga Laraba ake gane ta. Mu ba mu ga haske ba har yanzu, shekara kusan 2 kenan babu wani haske, babu wani, duk wani masanin tattalin arziki zai fito ya maka bayanin cewa ko zai gaya maka, zai gaya maka abin da hankalinka zai tashi ne, cewa yake fa akwai matsala, an shiga an afka rami, an afka rami, an afka rami. To kaga mu ba mu ga wani abu da yake domin me tallafin da aka cire wa talakan ƙasa da yake amfana da shi, ana sai da mai 150, 180 da wani abu, an zo mai kusan 1,150, 1,100 da wani abu. Ka ji wannan wace irin rayuwa ce wannan? Kuma komai mai ya shiga taɓa komai, ya riga ya taɓa ko ina na rayuwar ɗan adam a ƙasar nan, komai ya taɓa su, komai ya tsefe, komai ya taɓa, kuma kullum abin nan ƙara tashi yake. To kaga wannan abu za a ce wai ana yi ne dan al'umma wai su samu sauƙi a gaba? Babu wani abu da haske da muke hangowa. Kuma duk masanin tattalin arziki suna fitowa suna jawabi, muna bibiyar su, babu wani zai fito ya gaya maka wani abu cewa ai an tunkari nasara. Kowa gaya maka dai an tunkari rami, an faɗa rami, babu ranar fitowa. To kaga wannan abu ne da ya kamata idan har shugabancin Ake dan al'umma da adalci da tunani da tsoron Allah, ya kamata a waiwayo a gaya mutane magana mai daɗi wanda za ta kwantar musu da hankali, ba magana da za ta zo ta tayar musu da hankali ta ɓata masa rai, domin wannan kusan zagi ne ko cin mutunci ne ko cin fuska ne da shugaban ƙasa yake wa al'ummar talakan ƙasar nan, domin ya san cewa wannan tallafin da ya cire shine ummul aba'isin faɗawar talakawan ƙasar nan cikin bala'i, cikin kakanaka, cikin talauci, cikin tashin hankali baki wanda ba taɓa gani ba. Tarihin Najeriya ba taɓa samun kai a cikin talauci da bakin ciki da tashin hankali da talauci da yunwa irin wannan lokacin ba. Kuma ka fito kana cewa kai baka da na sani baka yi na kana kan akan matsayinka cewa baka tausaya, baka tausaya talakanka, baka tausaya al'ummar ƙasarka.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Comrade Ibrahim Ibro Gyaɗi-Gyaɗi. To masu bibiyar wannan tasha ta Current Analysis a dandalin YouTube, a nan za mu karkare wannan tattaunawa. A sai dai akwai batutuwa na san da za ku so ku ji, to idan an biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba za a ji batun da za mu ɗauko da kuma sharhin da za mu yi akan wannan batu da muka ɗauka. Wannan dai tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya, kama daga ɓangaren tattalin arziki, siyasa, zamantakewa, tarihi da al'adu, wasanni da ɓangaren nishaɗi da makamantansu. Idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu mai suna Current Analysis, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a riƙa yi mana share da like na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai ba ku damar samun bayanai da zarar mun wallafa, wasu ma su gani su amfana. Mun gode.